Abu Yasir ce ke kiranmu cikin darasin koyon karatu na Ƙur'an har izuwa ga sauka.
Ku zo maza al'ummar musulmi, maza, mata, manya da yara.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
Ku shimfiɗa tabarmi ku zauna ku kalla ko ku kusa kujera.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
Ku buɗe shafin gun karatun cikin ƙur'ani ku sanya lura, ana jawo aya kuna ji kuna bi, ladan ba iyaka.
Abu Yasir ce ke kiranmu cikin darasin koyon karatu na Ƙur'an har izuwa ga sauka.
Karatu ne daga Institute ɗin Abu Yasir don sauƙaƙawa.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
Da niyyar ƙarfafa duk musulmi su kwaikwayi yadda ake biyawa.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
Maza, mata, manya da yara, a sauƙaƙe kowa na iyawa, a ɗau rubu'i biyu duk a sati, ana haka sai an kai ga sauka.
Abu Yasir ce ke kiranmu cikin darasin koyon karatu na Ƙur'an har izuwa ga sauka.
Abin sha'awa, Bakara da Nasi ake yi don kowa ya canka.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
Ka dubi irin loton faragar, ka zaɓi na daidai lokutanka.
Abu Yasir ce ke kiranmu.
A duk sati gaba za a kora cikin rani ko da da kaka, ana haka har a tarar da sauka, da ka shiga ka tsere sa'anka.
Abu Yasir ce ke kiranmu cikin darasin koyon karatu na Ƙur'an har izuwa ga sauka. Abu Yasir ce ke kiranmu cikin darasin koyon karatu na Ƙur'an har izuwa ga sauka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Masu kallon mu da sauraron mu tare da bibiyan darussan wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka cikin wannan darasi namu mai tarin albarka, wato darasi mai suna Tilawatul Qur'ani Nazariyan wa Ilmi Tajwid, koyon karatun Alqur'ani mai girma a da kallon Qur'ani, wato karatun yan sauka kenan, da bayyana wani hukunci na cikin hukuncin tajwidi. Idan ba a manta ba, darasinmu na uku da ya gabata mun yi karanta rubi'i na uku na Qur'ani, wanda ya faro daga Suratul Sharh ya kare da Suratul Albalad, wato darasi rubi'i na uku na Qur'ani, wato a izin ƙarshe kenan daga izin Sabbi zuwa Nasi. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗauka rubi'i na ƙarshe a wannan hizin na izin Sabbi, wato hizu na 60, shine ya fara daga Suratul Fajr ya ƙare da Suratul A'la. Kamar yadda muka saba, zan fara karanta mana wa'annan surori, sannan daga bisani sai mu zo mu ɗauki wani hukuncin da kuma sababin da ya sa aka yi wannan hukunci. Allah ya sa mu dace, ya kuma ba mu ikon karanta Qur'ani daidai da aikata daidai a dukkan ayyukanmu da kuma yi domin shi, ya tabbatar da ikhlasi a dukkan ayyukanmu na alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والفجر وليال عشر.
والفجر وليال عشر.
والشفع والوتر.
والشفع والوتر.
والليل إذا يسر.
والليل إذا يسر.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
إرم ذات العماد.
إرم ذات العماد.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
وفرعون ذي الأوتاد.
وفرعون ذي الأوتاد.
الذين طغوا في البلاد.
الذين طغوا في البلاد.
فأكثروا فيها الفساد.
فأكثروا فيها الفساد.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
إن ربك لبالمرصاد.
إن ربك لبالمرصاد.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
وتأكلون التراث أكلا لما.
وتأكلون التراث أكلا لما.
وتحبون المال حبا جما.
وتحبون المال حبا جما.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
وجيء يومئذ بجهنم.
وجيء يومئذ بجهنم.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
ولا يوثق وثاقه أحد.
ولا يوثق وثاقه أحد.
يا أيتها النفس المطمئنة.
يا أيتها النفس المطمئنة.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
فادخلي في عبادي.
فادخلي في عبادي.
وادخلي جنتي.
وادخلي جنتي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتاك حديث الغاشية؟
هل أتاك حديث الغاشية؟
وجوه يومئذ خاشعة.
وجوه يومئذ خاشعة.
عاملة ناصبة.
عاملة ناصبة.
تصلى نارا حامية.
تصلى نارا حامية.
تسقى من عين آنية.
تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
وجوه يومئذ ناعمة.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية.
لسعيها راضية.
في جنة عالية.
في جنة عالية.
لا تسمع فيها لاغية.
لا تسمع فيها لاغية.
فيها عين جارية.
فيها عين جارية.
فيها سرر مرفوعة.
فيها سرر مرفوعة.
وأكواب موضوعة.
وأكواب موضوعة. ونمارق مصفوفة.
ونمارق مصفوفة.
وزرابي مبثوثة.
وزرابي مبثوثة.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
وإلى السماء كيف رفعت؟
وإلى السماء كيف رفعت؟
وإلى الجبال كيف نصبت؟
وإلى الجبال كيف نصبت؟ وإلى الأرض كيف سطحت؟
وإلى الأرض كيف سطحت؟
فذكر إنما أنت مذكر.
فذكر إنما أنت مذكر.
لست عليهم بمسيطر.
لست عليهم بمسيطر.
إلا من تولى وكفر.
إلا من تولى وكفر.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
إن إلينا إيابهم.
إن إلينا إيابهم.
ثم إن علينا حسابهم.
ثم إن علينا حسابهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
والذي قدر فهدى.
والذي قدر فهدى.
والذي أخرج المرعى.
والذي أخرج المرعى.
فجعله غثاء أحوى.
فجعله غثاء أحوى.
سنقرئك فلا تنسى.
سنقرئك فلا تنسى.
إلا ما شاء الله.
إلا ما شاء الله.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ونيسرك لليسرى.
ونيسرك لليسرى.
فذكر إن نفعت الذكرى.
فذكر إن نفعت الذكرى.
سيذكر من يخشى.
سيذكر من يخشى.
ويتجنبها الأشقى.
ويتجنبها الأشقى.
الذي يصلى النار الكبرى.
الذي يصلى النار الكبرى.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
قد أفلح من تزكى.
قد أفلح من تزكى.
وذكر اسم ربه فصلى.
وذكر اسم ربه فصلى.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
والآخرة خير وأبقى.
والآخرة خير وأبقى.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
صحف إبراهيم وموسى.
صحف إبراهيم وموسى.
Alhamdulillah, wannan shine rubi'i na huɗu, wato cikon hizib na ƙarshe na Ƙur'ani, wato hizin Suratul A'la, Sabbi kenan. Sura uku ya kunsa daga farkon Suratul Fajr zuwa ƙarshen Suratul A'la. Insha Allah ta'ala, kamar yadda na mana bayani a farko, za mu bayyana hukunce-hukuncen tajwidi ko hukuncin tajwidi guda ɗaya da za mu ɗauka mai bayani akan shi. Idan ba a manta ba, darasin mu guda uku da suka gabata mun yi bayani a izhari kashi guda uku. Mun yi bayani akan izharul lam al-qamariyya, sannan mun yi bayani akan izharul gunna, sannan darasin da ya gabata na ukun kenan mun yi bayani akan izharul shafawi. To wannan shine darasi na huɗu. Za mu ɗauki izharul halq, wato shi ma mai bayani menene izharul halq, sannan wayanne ne harfan shi, kuma ya ake gane shi, sannan ya ake furta shi idan an same shi a Qur'ani mai girma.
Na farko dai izharul halq, shi nuna sakina da tanwini da muka sani, fathatini, kasratini, dhammataini, su ne suke hukunci akan shi. Wato sababin da harafin izharin zai zo shi zai sa a bayyana nuna sakina, haka sababin da harafin izharin zai zo shi zai sa a bayyana tanwini, fathataini din ko kasratini ko dhammataini, ba tare da an yi gunna ba. Harafin shi guda shida ne, ana kiran su ga su kamar haka: akwai hamza a ciki, da ha'un, da ainun, da ha'un, da ghainun, da kha'un. An hada su a cikin wani kalma ko wance wani rabin baiti ko baiti ɗaya, duk da ake faɗa cewa akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Akhi ga hamza a farko, haka ha'un na biyu, ilman ga ainun a kalma ta uku, hazahu ga ha a kalma ta huɗu, ghair ga ghainun a kalma ta biyar, sai khasir ga kha'un a kalma ta shida. Haka harufa shida kenan. Menene ake nufi da halq? Alhalq makogoro kenan. Makogoro da muka sani shine halq. Kuma yana harfa a cikin babu makharijul huruf, dukan su suna fita ne a makogoro. Ana kiran su huruful halq, harfan da suke fita a makogoro, ko huruful halqiyya a cikin alqabul huruf. Dukan su da hamza da hawan suna fita a ƙasan makogoro, sai ainun da ha'un suna fita a tsakiyar makogoro, sai ghainun da kha'un suna fita a saman makogoro. Kaga dukkan suna da alaka da makogoro din dai, da sama da ƙasa da tsakiya duk dai makogoro ne. To an masu suna ne da wannan nan fitansu a wannan guri da suke fita. Kowane izhari yana da sunan shi da kuma sababin da yasa aka same wannan sunan, kamar yadda muka bayani a izharan da suka gabata. To shi ma wannan dalilin da yasa aka same suna izharul halq kenan. Duk inda aka samu nunu sakina ko tanwini, sai aka samu ɗaya daga cikin wannan harafin guda shida da na faɗa ko da na bayyana, to insha Allah ta'ala za a bayyana nunu sakina nan ko a bayyana nunu tanwinin ba tare da an yi gunna ba. Za mu fara da sura ta farko, wal fajr. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr, wannan babu nuna sakina ko tanwini a wannan aya. Wa layalin ashr, wannan ga tanwini an samu a kalma ta farko, lamma yana da kasrataini, wato tanwini ya zo, sannan ga ainun ya zo a gaba. Kaga wannan ya bayyana, ya tabbata cewa izharul halq ne kenan, domin ainun yana cikin harfan izhari da muka faɗa, kuma ga sababi ya bayyana, tanwini ya zo, ga kuma ainun ya sababa bayyana tanwinin kai tsaye. Ba zan ce wala yalin ashir, kuskure ne, ba za a yi gunna ba. Ko kuma na ce wala yalin ashir ne, saki nunin din, tanwinin yayi rawa. Zan faɗi kasarci ne kai tsaye, na ɗaure nunin sakinin da ke cikin tanwinin kai tsaye ba tare da na barin yayi rawa ba. Ina cewa nunin sakina saboda mun yi bayani tun a farko, nun tanwini nunin sakina ne boyayya, domin lin kaga kasarci ne. Idan na ce lamun kasara nunin sukun, haka lin shi ma zan ce ga nunin sakina ta bayyana. Da haka wala yalin ashir, lin a, lin a, ba gunna, babu kuma kalkala. In muka ci gaba da tafiya, aya ta uku babu hukuncin haka, ta huɗu babu hukuncin, ta biyar ma babu hukuncin haka, har zuwa aya ta bakwai shi ma babu hukuncin, ta takwas babu hukuncin, ta tara ma babu izharul halq a ciki, ta 10, 11 duka babu izharul halq a ciki. Aya ta 15 ma ita ma babu izharul halq a ciki. Haka aya ta 16 babu a ciki. Haka aya ta 17, ta 18, ta 19, ta 20, ta 21, ta 22, ta 23, haka ta 24, haka ta 25 da 26 da bakwai da takwas da tara, har aya ta ƙarshe, aya ta 30. Kusan izharin da ya zo kawai wannan shine izharul halq da ya bayyana a wannan aya na walayalin ashir. Amma duk sauran wani izhari ne na masu suna daban-daban, ko wa'inda muka yi ko kuma wa'inda ba mu yi ba. Da haka za mu tsallaka sura ta gaba, ita ce suratul ghashiya. Wannan sura, bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithul ghashiya. Wannan babu izharul halq a aya ta farko. Wujuhun yawma idhin khashi'a, wannan gashi an samu izharul halq aya ta biyu, yawma idhin khashi'a, ga kasarce ne ta zo, tanwini kenan, ga kuma kha'un ya zo, kha'un kuma yana cikin harfin izharul halq. Da haka nan ce yawma idhin khashi'a, ba gunna, yawma idhin khashi'a, ba zan ce yawma idhin khashi'a ko da suke tanwinin ya rawa, wannan ma kuskure ne. Yawma idhin khashi'a, kasarce ne kawai zan bayyana ba tare da gunna ba. Amilatun nasiba, wannan ba izhari ba ne. Tasla naran hamiya, wannan ma izharul halq ne, ga fathatini ta zo, ga kuma ha ta zo. Da aka naran hamiya, ba zan ce naran hamiya, ba gunna. Haka aya ta gaba, tusqa min ainin aniya, wannan izharin ha guda biyu zo a wannan aya. Min ainin izharul halq, ga nuna sakina ta zo, ga kuma ainun ya zo, sannan ainin a ga kuma ƙasar ne akan kalmar ainin din, ƙarshen kalmar na nunin ta zo da ƙasar ne. Ga kuma kalma ta gaba, Aniya ta fara da hamza, haza ta kasarce ni tanwini ya zo kenan kafin hamza, hamza ta zo bayan tanwini. Duka min ainin, min izhari ne, ainin izhari ne, duka izharul halq, wannan na ainin, wannan na hamza. Sai aya ta gaba, laysa lahum ta'amun illa, shi ma izharul halq ne, ta'amun illa, mun illa, wannan ma ka dummatini ta zo ga kuma hamza ya zo, da haka shi ma za a bayyana ba tare da gunna ba. Ba zan ce ta'amun illa ba, illa min dari' la yusmin wa la yughni min ju', wannan ba izhari. Wujuhun yawma idhin na'ima, ma babu shi. Li sa'iha radiya fi jannatin 'aliya, wannan ayar akwai izharul halq, ga jannatin 'aliya, ga kasratini ta zo, ga kuma ainun ya zo, kuma ainun yana cikin harfan izharul halq kamar yadda muka faɗa. Sai la tasma'u fiha laghiya, shi ma babu wannan hukunci. Fiha ainun jariya, ga wannan hukunci da muke bayani akan izharul halq. Haka aya ta 13 babu wannan hukunci, aya ta 14 ma babu, aya ta 15, ta 16, ta 17, ta 18, ta 19, ta 20, ta 21, ta 22, ta 23, ta 24, ta 25. Haka aya ta ƙarshe ta 26, duka babu wani izharul halq da ya ƙara zuwa. Sai mu je sura ta ƙarshe, wato cikon izum na 60 kenan, suratul A'la. Allah subhanahu wa ta'ala fara da sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada walladhi akhraja al mar'a. Duka wani ayi babu izhar al halq da ya bayyana kana nun sakina ko na tanwini. Amma aya ta 5 sai aka same shi, faja'alahu ghutha'an ahwa. Wannan ga tanwini ya zo akan hamza, ga kuma hamza ta fara a mubashar, wato ta zo kai tsaye bayan tanwini, kaga izharul halq ya bayyana kenan. Ba zan ce ghutha'an ahwa ba gunna, ba zan kuma ce ghutha'an ahwa, na saki nunin tanwinin yayi rawa, kawai zan daure shi ne sosai, ghutha'an ahwa. Wannan shine izharul halq. Sai sanin qur'u fala tansa, babu hukunci a nan na izharul halq illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi as-suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa. Wa'in nan duka ayoyi babu wani hukuncin izhari da kuma shi ma ya bayyana. Don haka a nan kaga shi ma za mu ga cewa ashe izhari daga faja'alahu ghutha'an ahwa, banda shi babu wani izharul halq da ya zo a cikin wannan sura. Da haka sura hukunci ɗaya ne ta izharul halq ya bayyana a cikin ta. Halata kal ghashiya, kuma suratul ghashiya an samu hukunce hukunce da yawa, kamar yadda suratul fajr shi ma hukunci ɗaya ne muka samu na izharul halq a ciki. Don haka sai mu kula mu kuma riƙe wayannan harfa na faɗa mana cewa harfa ne guda shida. Akwai su da yawa, akwai kalmomi da yawa a Qur'ani, zaka samu wata suran sun zo da yawa, wata kuma zaka samu babu su da yawa, ya danganta da siyakin kalmar ko siyakin ayar yadda ta zo. Amma duk da haka insha Allah za mu ƙoƙari mu ne samu wasu misalai da suka yi munasaba da wa'annan harfa, mu bayyana su ɗaya bayan ɗaya domin mu gane cewa lalle tabbas duk irin da aka samu nuna sakina to ana iya samun harafin izharin kenan ya zo bayan ta, ana so a bayyana shi ba tare da gunna ba. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a wannan darasi, sai kuma Allah ya kai mu darasi na gaba, wato za mu ɗora daga suratul Tariq zuwa inda rubi'in ya ƙare. Muna roƙon Allah ya saka wannan cibiya mai albarka ta Abu Yasir Institute, ya saka mata da alkhairi, ya ƙara mata ɗaukaka da juriya da ƙaimi, ya ƙara buɗa mata hanyoyin samun ta ta ci gaba da gudanar da wannan ayyuka na alkhairi da take yi domin yaɗawa ga al'umma musulmi na duk duniya. Allah ya karɓa aikin ya kuma dace da mu alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yana mana bayani cewa za mu bayyana kalmomi da muka samu a cikin wannan surori masu albarka da makaranta na rubi'i na huɗu a cikin hizib na ƙarshe na Qur'ani, wato suratul Fajr da Ghashiya da kuma suratul A'la. To ba mu samu kalmomi da yawa ba kamar yadda kuka gani, to sai muka nemo su a wasu kalmomin a wasu ayoyi na Qur'ani mai girma, dan ya zama kowane harafi dai mun kawo misalan shi da suka dace da shi. Na farko, a bayani nuna sakina ko tanwini su ne suke sabbaba ko kuma su ne ake bayyanawa idan an samu harafin izhari ɗaya cikin guda shidan nan da na rubuta ya sabbaba zuwansu ko ya sabbaba yin wannan izharin. Nuna sakina ita ce ake bayyanawa, amma me yake sabbaba bayyana ta shine ɗaya daga cikin harafan guda shida. An samu nuna sakina mubashir, sai a samu hamza ya biyo bayan nuna sakina, to ana kiran shi izharul halq. Haka ya an samu tanwini, sai ka samu kai tsaye ta hamza ta biyo bayan tanwinin, ana kiran shi izharul halq, ana bayyana wannan tanwini. Haka duka harfa idan ka ɗauka tun daga hawan har zuwa kha'un. To ga misalai nan kamar haka. Nan misalin an ce man amana, kaga man amana billah, ga nuna sakina ta zo, Kai tsaye sai aka samu hamza ta biyo bayan ta. Da haka wannan hukuncin ya tabbata izharul halq ne. Izharul halq, wato an bayyana nuna sakina ne saboda zuwan hamza. Ba hamza aka bayyana ba, nuna sakina aka bayyana. Ba zan ce man amana ba a gunna, ba zan kuma na ce mane amana ba, kuskure ne. Dan ɗaure ta ne ta tam, ta ɗauru da kyau, domin ba harafin kalkala ba ce nuna sakina. Man amana. Haka ga tanwini ya zo cikin suratul ghashiya, laysa lahum ta'amun illa, ta'amun illa. Ga tanwini ya zo, ga kuma hamza ta zo kai tsaye. Da haka nan ba zan ce ta'amun illa ba yin gunna, ba zan kuma ce ta'amuna illa an saki tanwinin ya rawa ba, a'a, ta'amun illa, mun illa kai tsaye na bayyana wannan nun sakina, haka tanwinin nan zan bayyana shi ba tare da yayi an yi gunna ko yayi motsi ba. Wannan misalin hamza kenan. Sai na ha'un, minhu, ga nuna sakina, ga ha'un ta biyo bayan ta a kalma ɗaya. Da haka nan ba zan ce minhu ba, kawai minhu zan ce. Haka minha, shi ma ga nuna sakina ta zo, ga ha'un ta biyo bayan ta. Duka wayannan kalmomin mun samu su a wasu kalmomi ne, wasu ayoyi daban. Jurufin harin, haka kasarce ni, gashi an samu tanwini ya zo, ga ha'un ta biyo baya. Da haka shi ma nan ba zan ce jurufin harin ba, jurufin harin zan bayyana shi kai tsaye ba tare da na yi gunna ba. Sai cikin suratul ghashiya har yanzu, min ainin aniya, tusqa min ainin, min ainin, kaga ga nuna sakina ta zo, ga ainun kai tsaye. Wannan za a bayyana nuna sakina saboda zuwa ainun, domin ainun harafi ne na izharul halq. Sai wala ya lin ashr, lin ashr ɗin nan kaga ga kasarce ni, ga kuma ainun. Kaga za a bayyana wannan kasarce saboda zuwa ainun, domin ainun na harafi ne, harfa cikin harfan izharul halq. Kar a manta na yi bayani tun a lokacin da nake bayyana hukunce hukunce da suka zo wannan asarori masu albarka, ana kiransa huruful halq, wato huruful halq ko huruful halqiyya. Dukkan su tun daga kan hamza har zuwa kha duka a makogoro suke fita. Don haka yasa sababin su idan aka samu nuna sakina ko tanwini suka zo, sai a izharin. To amma wani izhari sai aka samu suna da izharul halq, ta inda suke fita sai aka musu suna da wannan gurare. Kamar yadda muka sani, kowane izhari cikin izharan da muka gabatar yana da sunayen shi, yana kuma da sababin da yasa aka samu wannan sunan, kamar izharu lamul kamariya, kamar izharu al-gunna da izharu shafai. Duk mun yi bayani a darasin mu da suka gabata. Shi ma wannan sababin da yasa aka samu izharul halq saboda harufan shi suna fita a makogoro ne. Sai aya kalmar misali na gaba na ha'un, min huliyihim. Shi ma wannan min huliyihim babu na nuna sakina a wannan sura makaranta, shi yasa muka aro da wata kalma, wata aya ta Qur'ani daban. Da aka nuna sakina ta zo, ga ha ta zo, da aka ba za a ce min huliyihim ba, kawai min huliyihim. Da zan je goma ce min huliyihim na sakin nuna sakina ta rawa, ba a yin haka. Min huliyihim shine na karanta shi daidai ba tare da na sake ta yi rawa ba ko kuma na yi gunna. Sai cikin suratul ghashiya dai har ila yau, naran hamiya. Kaga wannan tasla naran hamiya, ga tanwini, ga ha, ha kuma yana cikin harfin izarul halq. Da haka nan ba zan yi gunna ba, ba zan ce naran hamiya ba, ba zan kuma ce naran hamiya ba, naran hamiya kawai. Da haka wannan shi ma izari ne, izarul halq, ba a yin gunna. Sai na ghainun, min ghillin. Shi ma wannan ba mu sami na ghainun ba a cikin wannan sura masu albarka, sai muka samu a wata kalma min ghillin. Ba zan ce min ghillin ba, ga nuna sake na ya zo, ga ghainin ya biyo bayan ta, da haka wannan izarul halq ne. Haka azizun ghafur, shi ma ga tanwini ya zo, ga ainun, ga ghainun kai ya biyo bayan wannan tanwini, da haka shi ma wannan izarul halq ne, ba a yin gunna. Sai aya ta misali na ƙarshe cikin wayannan ayoyi da muka rubuta, min khashyatillah. Ga nuna sakina ya zo, ga kha'un, kha'un yana cikin harfin izarul halq. Da haka nan ba zan ce min khashyatillah ba, ko na ce min khashyatillah, ba a yin gunna, ba kuma a bari a saki a wari a karanta nuna sakina ba ta yi motsi, daure ta ake sosai. Sai yawma idhin khashi'a, wannan misalin akwai shi a cikin suratul ghashiya. Kaga ga kasratini ya zo, ga kuma kha'un. Kasratini shine tanwini, kha'un kuma yana cikin harfin izharul halq, wanda shine harfi na ƙarshe cikin wannan harfa. Da haka sai mu kula sosai duk inda muka samu irin ire-iren wannan misalin ko ire-iren wannan hukunci da suke zo, a samu nuna sakina ko a samu tanwini, sannan a samu ɗaya daga cikin wannan harfa guda shida, to kawai kai tsaye izharul halq, ana bayyanawa ne ba tare da gunna ba. Wannan shine karatunmu na darasin na huɗu. Da fatan insha Allah idan muka zo darasi na gaba, darasi na biyar, za mu ɗauko wani izharin daban sai mu bayyana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, Dabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganin sa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce. Biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin ku mataimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa